Barka da zuwa HK Online TV Katsina, waɗanda suke gabatar muku da shirye-shirye a shafukan intanet da online waɗanda suka haɗa da Facebook, Twitter, WhatsApp da kuma YouTube da Instagram. A ƙoƙarinta na tallafa gajiyayyu da mabukata, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin mai girma Alhaji Aminu Bello Masari ta raba buhunan masara aƙalla 240 da buhunan shinkafa 50 domin su ma gajiyayyu su samu sauƙin gudanar da rayuwa da bukukuwan sallah cikin walwala. Da take jawabin ƙaddamarwa a ɗaya daga cikin wuraren da aka yi rabon kayayyakin, Honorable Dr. Badiya Hassan Mashi ta ja hankalin waɗanda suka karɓi kayayyakin domin rabawa mabukatan. Wakilan HKTV sun yi ƙoƙarin ganin yadda rabon kayayyakin ya gudana, kuma za ku gani irin yadda rabon kayayyakin ya gudana, ciki har da jawabin godiya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan shiri. Sannan kuma za ku ga jawabin wasu daga cikin waɗanda suka wakilci gwamnatin jihar Katsina wurin raba waɗannan kayayyaki. Malama Murja ɗaya ce daga cikin shugabannin ƙungiyoyin marayu da suka amfana da wannan shiri na gwamnatin jihar Katsina, kuma ta yi jawabi a gurin raba kayayyakin kamar haka.
Tallafi bisa tallafi bisa tallafi. Bayan mun yi addu'a a ranar iya karatu, ina ga da yadda Ubangiji sai mu ware farin ciki, insha Allah azumin ma muna sa ran ya karɓu. Sai ga buhu 50 daga gwamnatin jihar Katsina ta hanyar kwamishina ma'aikatar jin daɗi da walwalan mata. Aka ce a nemo mata, iyayen marayu, gajiyayyu da naƙasasshi, a raba masu wannan buhu 50 ɗin. Wanda cikin yadda Ubangiji, kamar yadda kullum nake ta faɗa, shine amfanin dama mu san inda kuke, ku san inda muke. Ya kasance akwai sanayya, duk sanda ake neman ku za mu iya nemo ku. To yarda Ubangiji, hikimar da Allah ya sanya mana, muka je muka yi unguwannin social bayan social din gangaren Ƙofar Dirbi, ka tsira Ƙofar Dirbi, aka mazayo aka taho filin Samji, Makera, Zanguna, aka gangara Ƙofar Sauri, Tudun Yan Lihidda, aka gangaro aka wuce lambun Ɗan Lawal, aka karkata aka wuce Yammawa zuwa yin Galadanci, har ta gangara Tudun Yan Lihidda da Lambobi, wanda cikin waɗannan sassan muke da gidaje. Kullum in za a ce mu kawo masu rauni muna da su, don muna da gida sama da 5,000 a rubuce, wanda a bara mun samu ba gida 400 da wani abu abinci. A bana kuma wajen 400 da wani abu sun ansa. 'Yan majalisi wajen 700 da wani abu sun anshi tallafi, har da gidan sauro.
Bayan jawabin Malama Murja, shugabar wata ƙungiyar tallafawa marayu, ita ma wannan baiwar Allah ta bayyana godiyarta da samun wannan tallafi.
Na miƙa godiya ta ƙwarai ga wannan taimako da aka bamu gajiyayyu. Allah ya sa alheri, Allah kuma ya tabbatar da alheri domin daraja Annabi da Alƙur'ani.
A garin Funtuwa da ke jihar Katsina, can ma an yi nasarar rarraba kayayyakin, an miƙa su ga waɗanda za su rarraba zuwa ga waɗanda gwamnatin jihar Katsina ta yi domin su.
Na abinci a madadin kwamishina ta ma'aikatar aikin harkokin mata ta jihar Katsina da Badiya Hassan Mashi ta turo mu a bisa jagorancin daraktan mu na harkar mulki mu zo mu ba da wannan tallafi a madadin gwamnatin jihar Katsina. Kafin in ci gaba da jawabi, zan kira Malam Hassan ya buɗe mana taro da addu'a. Hassan Kabiru. Ba wakilin kwamishina ta ma'aikatar harkokin mata Alhaji Sani Mani Kankara ya gabatar da jawabinsa, sannan ya kaddamar da wannan tallafi. Mai girma darakta.
Assalamu alaikum. To wannan tallafi ne daga girma gwamna, kuma an bar wannan tallafi ne domin A samu sauƙin gudanar da wannan sallar za a gabatar ta ƙaramar sallah. Kuma.